Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin tsira, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin martaba, annabin ni'ima. Mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallahu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah.
To ‘yan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, awa 500.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ina faɗa, ba an faɗa ba ne don an yi, a'a, don godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Allah ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode, Allah ce ƙari nake.
Gaskiya ne.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai dai babu mai kyauta dan masu kyauta, mai daraja dan masu daraja, mai albarka dan masu albarka, amintacce dan amintattu. An gane? Mai arziki dan masu arziki, masu Zamzam, masu Ka'aba, masu Makama Ibrahim, masu dutsen Abaka Baisin, masu Safa da Marwa, masu dutsen Sauru, masu dutsen Hira, masu dutsen Sabiru, masu dutsen Hidimi, Hidimi,
La ilaha illallah. Eh mana. Eh mana. La ilaha illallah. Allah ya
dutsen Annabi Muhammad ke. An gane? Wanda suke da wannan darajar duk duniya ba mai asalin gidansu Annabi Muhammad. Kaf duniya inda take. An gane? To kun ga ai ma godewa Allah. Kuma Allah ya ce da Annabi wa amma bi ni'mat rabbika hadis, ba laifi ya Annabi rahama.
Sallallahu alaihi
Allah fa lallashin Annabi yake. Faranta Annabi yake. Girmama Annabi yake. Lallashin Annabi yake. Rairaya Annabi yake. Wa amma bi ni'mat rabbika, ba laifi, ni'imar da ni Allah ne ma kazantar da ita. An gane? Annabi bawan Allah ne. Amma Allah da ya tashi ya ba shi ni'ima, ya ba shi albarka, ice zantar da ni'imar, ba kai na ƙirƙire ka. Matsayina mai girma, mabuwayi mai isa, na iya kuma ina kan iyawa.
La ilaha Eh mana.
Allah kenan. Ice amma sai na ce abini abika.
Dole.
A faɗe ni a faɗe ka.
Dole.
A girmama ni a girmama ka.
Dole.
A ji nauyina a ji nauyinka.
Dole.
A ji kunyata a ji kunyarka.
Dole.
Na ɗauke ka na sa ka a ibada. Na ce sallah in ba kai ba te ba. Azumi in ba kai bai ba.
Bai ba.
Haji in ba kai ba te ba.
Ba ba.
Zakka in ba kai ba te ba. La ilaha illallah. In an dace gaban bata faɗu ba, sai an ce Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Wannan ni'imar karama ce ko karama ce?
Ina.
Duk taron da za a yi na musulunci a sama ko a ƙasa sai da Annabi Muhammadu. Na sha gaya muku, so nake wani ya tambaya. Allah ce shine rahama, shine imani, shine addini, shi Annabi shine musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba shi ba addini, in ba shi ba musulunci, in ba shi ba imani. Malam, Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana Allah ya kira Jibrilu, ya kira Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, ya kirawo Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu.
Allah ya ka bincike.
Wa'annan huɗu, wa'annan huɗu an faɗe su, wa'annan a mutane an rufe, Allah bai irinsu ba. A mala'iku a wa'annan an rufe, Allah bai irinsu ba. An gane? Allah sai ya tara su a farfajiya ɗaya, sai ya fito da sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kawai suka ga abun wal, kawai sunan ɗau ya fito, harafin na huɗu, mimun ha'un mimun dalin. Da ta fito a tsakiya sai ta bar jikin hijabin, sai ta tsakiya kawai a haka kamar jirgi ya tsaya tab keke. Sai suka ga da tsakiyar mimun din sai Allahu ta fita, daga tsakiyar wancan ha'un din sai suka ga Allahu ta ko fita, mimun tsakiya Allahu ta fita, Dalun ɗin mimun din tsakiya Allahu ta fita, dalun din ƙarshe Allahu ta fita, sai ga Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce da su, Jibrilu, wannan bawan nawa Jibrilu ina son sa. Jibrilu wannan bawan na ban da kamarsa. Jibrilu wannan bawan na Da shi za a tafi ibada.
Dole.
Wannan ba na kowa zai min ibada, amma ni zan mai ibada.
La ilaha illallah.
Wannan ba na kowa zai girmama ni, kuma zan girmama shi.
La ilaha illallah.
Za a ji nauyi na, zan ji nauyinsa.
Dole.
An gane? Allah ce za a tsorace ni. Allah ce zan tsoraci saba ruhinsa.
La ilaha illallah.
Saba ruhin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma bayani.
Mun gode.
Kan wani jina ce eh ka san ai tauhidi Allah yake ba su.
Ga abun faɗa.
Allah ya ce saba masa saba min ne, taba shi taba ni ne, rena shi rena ni ne, kin sa sha ibada ta kin sa ni ne, in ba a sa ni ba na ruguza ta.
Na'am Allah. La ilaha illallah. La ilaha dole.
Allah ya ce Jibrilu, ban kirkiri ko ba ko takwas ɗin nan sai dan shi. Duk halitta ban kirkire ta dan ta amfanar da ni ba sai dan wannan annabin nawa. So nake in nuna ikonsa da mulkinsa da isarsa a ranar alkiyama.
La ilaha illallah.
Dan shi na kirkiro alkiyama, na ce zan tara kowa, awwalina wal akhirina, farko da ƙarshe.
Gode.
Allah zan tara ta gaba ɗaya.
Duka.
Duk wani mai matsayi na mala'ika ina gun. Jibrilu ina nan, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, Wanakirun, mala'ika Isma'ila, mala'ikun nan rafu-rafu, Arrauhaniyuna, ga Kattabawa, ga Saffarawa, ga ɗan ilu, ga Abda'ilu, ga mala'ika Ruhu, ga Ruhuhu.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 15, Allah. Ashirin kenan.
Allah ce kowa ya zo gun.
La ilaha illallah.
Tun daga Adam duk wani annabi 100,000 da 20,000 da 4,000 yana gun. Wani manzo 312 ina wajen. Badda habibi Rasulullahi.
Sallallahu.
‘Ya'yan Adam duk wani mai matsayin da na bashi matsayi da kan irin su auliya'u, nuqaba'u, nujaba'u, su amda sayyahuna fil arli, irin su auliya'u, irin su aqdabu, irin su agawasu, kowa ina gun.
Na'am.
Dakarun sabon Annabi Muhammad suna wajen.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Kowa ya zo gun kaf. Allah zai ce duk wani wanda izo wannan wajen ba abin da izo da shi wannan ne Allah zan amfana da shi sai mutum ɗaya tak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice habibi Rasulullahi shi kadai na amfana yake amfanar da ni.
Sallallahu alaihi. Mun gode.
Shi yasa ma na ce sai da shi a ibada ta, in ba shi ba ibada.
La ilaha illallah. Dole.
Wannan mai matsayin za a kamo shi?
Ina.
Allah ya ce to wannan ranar shi yasa Allah ya kiranta yawmal haqati, yawmal tagabuni, yawmal qari'ati, yawmal waqi'ati, yawmal zilzalati da sauransu.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sunayenta da yawa duk ba su da kyau sunayen.
Na'am. Tsare mu.
Allah ya ce a ranar zan hau suna almuntaqimu, mai ramuwar gayya.
Yawa.
Dan wani a wani karatu wai ya ce wai na ce Allah bala'i ne. Na ce to ai abin da ake nufi a ranar idan mutum ya ce ka ga da abin da ka zo da shi zan rama, sai na rama.
La ilaha illallah.
Yaya za ta yi kyau?
Ina.
Allah ya ce wallahi sai na rama abin da kai mun.
Subhanallah.
Kana jin wannan ranar za ta yi a gunka kai?
Ina.
Allah ya ce zan rama abin da kai mun. Za ka kuɓuta?
Ina.
Wallahi ko aikin mutum 10,000 ka zo da shi, wallahi ba ka kuɓuta ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya ce zan kama ka. Shine almuntaqimu, mai ramo gayya, da abin da ka zo da shi zan rama. Shi sa a ran alkiyama kakka nemi adalcin Allah. Adalcin Allah ba kyau.
La ilaha illallah.
Ka nemi rahama da afuwa da gafara ta Allah.
Gaskiya ne.
Adalcin Allah kamar ice ina bin ka miliyan 1 ce ba ni kwandala, kuma baka da kwandalas.
La ilaha
Akan rashin kwandalas zan ma azaba.
illallah.
Zai ce ban ma adalci ba, ina bin ka miliyan 1 na ce ka ban kwandala, kuma kwandalar baka da ita.
Babban adalci ma.
Kaga kuwa za a sha azaba.
Gaskiya ne.
To shi ne adalcin Allah. Amma afuwarsa, gafara, rahama ita ake buƙata. A nan duniya ne kake neman mutum ya ma adalci. An gane? Mutum na bin ka 20,000 ce ba ni 1,000 na ban ma, za a ce ai ya ma adalci, ya kake so yi kuma kowa ma sai hau kanka.
Gaskiya ne wallahi.
To bar da adalcin Allah a ran alkiyama. Allah zai ce duk wani mai ibada wanne tsakanin mala'ika da annaba da manzanni, Allah ya ce ba zan amfani ku ba. Yau ba zan yi amfani da ibada ku ba.
La ilaha illallah.
Kowa tasa ce. Ibada wanda zan amfani ta ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Habibi Rasulullahi. Shi yasa ma na tashe ku don in nuna muku wane ne shi a wannan rana.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Girman yana gunsa a ranar, martaba tana gunsa, darajar tana gunsa, ɗaukaka tana gunsa, ni'ima tana gunsa, haske yana gunsa, rahama tana gunsa, buwaya tana gunsa, shi ne mai ranar.
Tana gunsa. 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 La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mai magana? Wa yake ba da matsayin?
Allah ne.
To ya bashi.
Shi kenan mun san.
Akwai wani wanda zai magana a ranar? Yasa to ƴan uwa mu tanadi Annabi Muhammad. Ka tanadi annabi a wannan ranar. Duk abin da zaka tanada in ba manzon Allah ba ne ƙarya ne. Na rantse ma da Allah, duk wani ƙoƙari da zaka ji an ce wane yayi kaza, yayi kaza, ai shi aljan kai ba annabi, kai ma ka san abin ƙarya ne.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ai in baka tanadi san Annabi Muhammadu ba, ai magana ta lalace. Allah subhanahu wata'ala zai kafa wata rumfa tafkekiya, ita ce ake ce mata zillal arshil azim.
Na'am.
Ai ba al'arshin bace, wata rumfa ce ta ninka duniya sau bakwai.
La ilaha illallah.
Allah zai sarrafa ta a ɗaura ta ta gol da demon da lu'ulu'i da jauhari da zabar jadin da murjani da sundusun da kudurin wa istabarak, duk kayan ado ne suna jikin wannan rumfas. Allah zai sa mala'iku a rana a fito da rumfar da duniya ba ta taɓa ganin irinta ba, ko aljanna ba irin ta. Rumfar ta Allah ce, ita ce ake zame ta a jikin al'arshi, ake cewa inuwa al'arshi. An gane?
Na'am.
Ba mu zo gun ba, zan ya fito gun.
Karatu ga wajen.
Kowa ya zo wajen.
La ilaha illallah.
Kuma dama na gaya muku, in Allah ya tashi ya kashe kowa da kowa. Allah ya kashe annabawa, ya kashe mala'iku, ya kashe aljanu, ya kashe mutane, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, rana, wata, taurari, Allah duk ya ɓarar da su. Wannan wasu Allah ya kashe su, sai ya koma asalinsa na Allahu la ilaha illallah. Sai ya koma wannan matsayin. Ba kowa, kowa babu. Sama ba ita, duniya ba ita. Allah zai ɓallo ruwa ƙarƙashin al'arshinsa. Na gaya muku abu takwa Allah yake bari.
Na'am.
Ina barin al'arshi da aljanna da wuta da lauhu da ƙalamu da alkursiyunsa.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, na'am,
Allah ina barinta da ajanu zambi shine ƙashin tsatso.
bakwai,
Allah ina barin su. Allah ina barin Sidratul Muntaha.
Takwas.
Takwas. Kaga wannan takwas? Sama ma barar da ita Allah yake.
La ilaha illallah.
Na ga muku yana cewa izas sama'un shaqqat wa azna li rabbiha wa izal ardu wa alqad ma fiha.
Sha'at. Wa
Haka Allah ya ce.
La ƙara lafiya.
Allah ya ce duk abin da yake cikin ƙasa yo sama da shi.
La ilaha illallah.
Ta har gitso watso sama. Mutanen da suka mutu da dabbobin da ka yanka suka ci ka kasayar da su, Allah ce duk su dawo dabbobi. Kai Allah wasa ne? Kun fa yakunu, ku zamo kawai, sai kowa ya zamo.
La ilaha illallah.
Allah ya ballo ruwa ya cika duniya kan dam. Allah ce da ruwan miƙe, ya ƙara kakat kakat, ya miƙe daidaita i normal, ba tudu ba kwari, ruwan ya tablan ɓau. Allah ce daskare, sai daskare kamar kankara. An gane? Sai Allah ya ɗauko alƙiyama tsayuwar, sai a shimfiɗa akan wannan abu. Ita ce ranas. Wannan ranar ba kyau.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa kaji yanda yake yi. An gane? Allah a wannan rana zai ce lilmanil mulku yawma.
La ilaha illallah.
A wannan rana ina masu mulkin masu mulki a cikin mala'iku? Shiru. Ina mai mulkin masu mulki a cikin annaba? Shiru. Ina mai mulkin masu mulki a cikin manzanni? Shiru. Ina mai mulkin masu mulki a cikin mutane? Shiru. Ina mai mulkin masu mulki a aljanu? Shiru. Kowa ya tsit, ba ne ba shi amsa. Sai ya ga dama ya ce lillahi alwahidil qahhar. Na fi ƙarfinku a farko bayina, na fi ƙarfinku a ƙarshe. Kowa yana ƙasa, shi kaɗai ya koma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
To ka ji fa inda Allah yake. To wannan gwagwarmayar ta rana, Allah gafarta mala. Allah idan ya so ya ga dama sai ya raya mutum ɗaya, shine Israfilu. Israfilu Allah ce busa, mala'iku uku su tashi, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, sai su tashi. Su tashi su ga wani irin wata irin ƙasa su ma ba santa ba. Ita ce alƙiyamas. Allah sai ce Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka je Rauda Madina ka taso a bibi Rasulullahi.
Shi kaɗai nake so, shi kaɗai nake ƙauna, shi kaɗai nake son gani, ka kawo min shi al'arshi. Ka ji fa matsayin Annabi Muhammad. Kowa yana ƙasa, amma Allah ce shi kaɗai nake son gani. Shi kaɗai, la ilaha illallah. Abba mala, ko baka san daraja ba, ana faɗar na ba ka san mai daraja. A ce wannan ranar ko ba ta kansa yake nafsi nafsi. Amma Allah ce shi nake son gani, shi nake so. A je shi kaɗai a taso shi. Wallahi su Jibrilu su je rauda, su kewaye gabar ko ina, su da tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, ba mu gani ba. Allah ce ba fa tudu za ku gani ba, ayo ba tudu ba kwari.
La ilaha illallah.
Haske za ku ga ina bulla ina koma a nan yake.
Sallallahu alaihi
Jibril izo baza fukafukansa, Mika'ili baza fukafukansa, Israfili baza, Azra'ili baza, su tunkaro rauda kawai suna haskawa, suna so su gani. Sai Jibrili idansa sai kai kan kyallin hasken fiskar Annabi Muhammad. Gun yana bulla ina sama yana ƙasa. Jibril sai ce to kowa ya naɗe fukafukansa, kowa sai ya kafa fukafukansa.
Mun gode.
A naɗe fukafukai. Jibrilu sai shige gaba.
La ilaha illallah.
Nan ga Mika'ilu, Israfilu, Azra sai su waƙa su kwamba. Zo daidai inda kabarin ke. Jibrilu sai ce to nan inda hasken nan yake leƙwa yake kuma a nan yake.
La ilaha illallah.
Sai Jibrilu ce Mika'ilu koma can, Israfilu da nan, Azra'ilu kai zo nan. A tashe shi. A tashe shi. Sai Mika'ilu ce to kai Jibrilu da kace mu tashe shi, ka ce abokinka ne. Ka ce ka je gunsa so 24,000. Ka fi kowa saninsa. Ai kai ya kamata ya ji muryarka. Sai ce ai da akwai dalili. Allah ya rubuta a jikin Lauhul Mahfuz ko a duniya ko a wannan ranar, duk wanda ya sake ya ɓata annabi rai, to Allah ya ɓatawa. Allah ko ba zai ƙyale haƙƙinsa da aka taɓa mar annabi Muhammadu ba. Dan Allah ka ji maganar nan. Shi sa duk mewa annabi wannan hawa ƙawar ko kaga wannan annabin, na rantse da zatin Allah ba da gangan muke ba da muka ce ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji.
Gaskiya ne.
Ita kuma la ilaha illallah in ba a jona shi wata kai ba.
Gaskiya ne.
Waye jona shi?
Allah La ilaha illallah.
Allahu ne. Mun gani a cikin shikashikan musulunci ba shi jona shi ba. Ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ce suna ɗaya ne kuma namu ne, shikenan magana ta kare. Ba ma faɗa sai da hujja faɗas.
Gaskiya ne.
An gane? Duk wanda ya firgita shi a ranar, Allah ce za mu shafe shi daga cikin annabtan annabi ne. In mala'ika ne mu shafe daga cikin mala'iku. An mutum ne bai dilitin ɗinsa.
Ya jawo kansa.
Yaya? Sai ya ce Azra'ilu ina Israfilu busa kawai ce ai ruhinsa ne baya kahona. To yana ce ban sani ba. To Azra'ilu kai ce ai da na ɗauran ni ma sakinsa ne.
La ilaha illallah.
Wallahi hijira ya daga can ya koma can. Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan annabi malam ba dole a riƙe shi ba, a girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Ba haka ba ne?
La ilaha illallah.
To ka ji maganan nan. Wallahi a ƙarshen magana duk waɗannan mala'ikun dakaru mukusantan Allah wanda Allah bai da su ɗan fada ne sun kasa tashin annabi Muhammad. Kar su tashe shi ifirgita Allah ya shafe su daga cikin mala'iku sun gama aikin su lafiya. Sai a ji kira daga jihar Allah. Ya habibi, ya Ahmad, ya Muhammad, kun bi izini ana rabbuka.
La ilaha illallah.
Ya masoyi, ya mai suna annabi Muhammad, ya mai suna Ahmad. Fito, miƙe, ni ne ubangijin naka.
La ilaha illallah.
Salin alin sai kabarin nan ya dare, nan ma idare, sai ga annabi sun kub
La ilaha illallah.
wato a cikin wani irin farin gilas. Farin gilas.
La ilaha illallah.
Likafarinsa fari kalkal. Fuskarsa sabuwar dar.
La ilaha illallah.
Dallele. Ɗan ɗashe shi zurere. Eh, annabi Muhammadu. Ko da duhu ike tashi bar da annabi Muhammadu. Alayhi salatu wassalam. Su riƙo shi a satulo shi kamar goro a cikin kwansansa. Su ga wani ɗan gumi a jikin annabi haka. Na rahama. Sai i haka i shafa fuskarsa. Kai Jibrilu ya ce ya Rasulallah. Aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati, aina ummati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ko babanka ita shi da cikin kabari wallahi ba zai ce kana ina ba.
Gaskiya ne wannan.
Amma shi annabi Muhammad sai ya ce Jibrilu ina al'ummata, ina al'ummata, ina al'ummata, saboda ranar tasa ce ya san al'ummarsa akwai cuku. Su ike fara tambaya. Jibrilu Ya Rasulallah, wallahi a mala'iku kaf, annabawa kaf, manzanni kaf, ‘ya'yan adam kaf, ba wanda aka tasa sai mu dan kai.
La ilaha illallah Muhammad.
Allah ya ce Jibril aje aljanna a ɗauko asin da asin kayan sawa, a ɗebo su a zo a zuba annabi. A ɗauko buraƙa ta aljanna a zo a hau da annabi kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan. To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin a ce kowa ya je, amma Allah ya ce ba su nake son gani, shi kadai nake son gani, shi kadai. Da annabi zai ce kowa ƙyale shi, Allah mai za mu sa ce shi kenan magana ta gaba.
La ilaha illallah.
Wallahi malam.
Na'am. Hayya.
To ka ji ba?
Gode.
To masu wannan matsayin, masu wannan girma da martaba da daraja ba su ake rikewa ba.
Zuwa girgiya.
To ka ji ba?
La ilaha.
A zo a kawo gwalagwalan kaya a zuba wa jikin annabi, dama ga jikin ya zubu, Allah ya zuba sura annabi.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Ya Allah ne fa da kansa ya kalli annabi Muhammadu ya ce na suranta sura ka gaba kan gaba, gaba kan gaba, ban taɓa sirrinta gaba na jiyar ta tsaro kamar gaba jikinka.
Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka kalli girman Allah, to kallo shi, kalli sama da ya tsaye da ita, akwai gwaninta ko babu gwaninta?
La ilaha. La ilaha. Akwai gwaninta.
Kalli ƙasa da ya tsaye da ita, ba gwaninta?
Na'am. Akwai gwaninta.
Kalli dutse da ya kafa su, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Kalli bishiya, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Kalli mala'iku, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Kalli al'arshi, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Kalli lahu da kalin, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Sidratul, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Alkursi, ba gwaninta?
Akwai gwaninta.
Amma Allah ce ban taɓa seta wani gaba abu ta setu ba kamar jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban taɓa tsara abu ya tsaru ba yayi yanda nake so ni Allah ka baka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ce na zuba ma kyau yanda na so kyan ya zubu haka ka zubo.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Ha ba malam. Shi fa in ka gan shi ko ka gama kallo.
La ilaha illallah.
Ƙarshen kallo annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka gan shi to na kallo me za ka kallata?
La ilaha illallah.
Na taɓa gaya muku sai da Aisha in an yi ɗan abu a gidan haka sai ta ce wa rabbu Yusufa, wai an samu matsala a gida.
Radiyallahu
Kasan su da yake ba faɗa za su yi ba. In ta rantse da wai na rantse da ubangijin Annabi Yusuf, ga annabi a tsaye.
Sallallahu
An gane? Sai ce me aka yi Aisha? Ta ce ba komai. Ba ji ne yake rantse da Ubangiji, ta ce to ai ba ubangijinsa ce, ubangijinsa ne, ubangijinsa ne.
alaihi.
Sai wata ran kawai annabi itun batsa.
La ilaha illallah.
Sai ce wai ke Aisha kin san Yusuf? Ta ce a'a.
Ta.
Sai aka da hannunsa.
La ilaha illallah.
Sai na ya zama kamar mudubi. Sai ga Yusuf a cikin hannunsa.
Sallallahu alaihi. La ilaha.
Annabi ya kai ce Aisha kallin nan, ta ga mutum a tsaye kyakkyawa. Ta ce wannan waye? Ce shi da Yusuf.
La ilaha illallah.
Au, dan haka yake ma ce ke ishiru.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Sai ta gan shi ma bai ba akan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk faɗan nan da ake tasa ashe ita kyan ma ina gunta.
La ilaha illallah.
Da an jima sai ta kallon da ta ce gaskiya kayi kyau.
La ilaha illallah.
Ya gani ana gama ta wala ai ka ga yaya tun daga nan ko an yi faɗa sai ta ce wa rabbu Muhammad.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta da can tana tafiya can, amma sai ta ga ashe kyan ma ita a gidan yake.
La ilaha illallah.
An gane? To wanda Allah yi ma wannan yaya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Amin.
To kaji ba Allah subhanahu wa ta'ala ce shi kadai yake so akai a ɗau annaba a ɗora shi akan buraka ya hau kai ya riƙe linzamin ta, ga Jibrilu a gaba, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azar, tana sama tana ƙasa akan hijabi. Haka za a tafi in aka tunkari inda Allahu yake. An gane? Jibrilu sai zo inta sai ce to Mika'ilu nan Allah ya ce in tsaya, ilimi na ya tsaya daga nan, ku yi a hankali, kun shiga haɗari, ku lallaba shi inda kuka ina lallaba shi in nema biyayya in ya kallon sun ku da kai ku yaka.
La ilaha illallah.
Allah annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa nake gaya muku duk mutanen da ke wannan maganganun da Qur'ani na sauka da kaga abin da za a yi musu.
Gaskiya ne wallahi.
Har ka isa kai ka gano wata illa a shashin annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka isa?
Ina.
Ana tafiya Israfilu izo inta ya ce to Azra'ilu Malik da daga nan suka da gaba gaba. An gane? Yace ni ilimi na ya tsaya nan. Kun ga dai Jibril abin da ya ce a yi man ladabi in yi magana a sunkuyi da kai.
Dole. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Mala'iku su ne man ladabi suna sunkuyi da kai don kar su saba masa. To kai farar hula waye kai?
La ilaha illallah.
Kai ba taka ma ake ba.
Wane mutum?
La ilaha.
Na gaya muku in ka ga Jibrilu iganka an ma gafarar shekara 70, 80.
La ilaha.
To shi kuma ladabi yake kallon fuskar da ta fi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya?
La ilaha illallah.
Kaga abin babba ne.
Mun gode.
To aka yi gaba Israfilu iliminsa ya tsaya. Ya ce to Azra'ilu kula. Kaga biyu sun sha ni ma na sha. Ina tafiya kawai sai je in tasa sai ya tsaya cak. To ya Rasulullahi nan aka yi min izini. A nan da ya zan bakka. Sai ga la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ta zo ta ɗauki Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sai fada. Kai tattafi war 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 sai da ta kai shiga shiga zatin Allah.
Mun gode. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ga shiga Allahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ilimi ba tinkin tsuran zatin Allah.
La ilaha illallah.
Nan ta kai shi. Ga joni ga mai joni.
La ilaha illallah. Mun gode.
Allah ya ce habibi gani habibuka, ya ce ya habibi gani habubuka.
La ilaha illallah.
Shi habibinsa shi habibinsa.
La ilaha illallah.
Yaya?
Allah saka alheri.
Sai ce to wannan rana taka ce, mu ba ta mu wace, in ji Allah.
Ya kabi.
Ya ce dan kai muka tashe ta, yau za mu nuna darajarka da ake jinta ake jin labarinta, zan nuna albarkarka da ake jinta ake jin labarinta, za mu nuna ɗaukakarka a yau da ake jinta ake jin labarinta, za mu nuna matsayinka a wajenmu da ake jinsa ake jin labarinsa, da muka haɗa kanka da mu yau za mu fito da haɗawar da muka yi da kanka, a ga meye haɗawar da nema da kaina.
Mun gode. La ilaha illallah.
Yau zan koma buɗe kai zan ƙyale a duniya an zo an bauta mun an mun sujada. To wannan ranar na ce taka ce kuma duk wanda in sujada bai zo mun da kai ba ni a gona ɗan wuta ne.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka riƙe annabi ba?
Dole.
To kullum haka muke gaya mutane. Kar ka zo ka yi kanka ta'adi.
Mun gode.
Duk wani wanda zai ce ma ka je kai ka na sha gaya muku. Mutum ce kaza za ka yi shikenan. Wai kaza za ka yi. Ba ka da annabi wanda kaza za ka yi wa Allah.
Ila.
Me za ka to ga rana ya ce ba buƙatar komai.
La ilaha.
Annabin yau shine.
Gaskiya ne.
Lissafa mu.
Mun gode.
Ya ce ya habibi yau fa aljanna sai da kai da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Wuta sai da kai da ita. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aljanna sai yanda kai da ita.
Sallallahu Mun gode.
Wuta sai yanda kai da ita. Wa yake bashi? Allahu.
La ilaha illallah.
Hisabun sai yanda kai. Siraɗin yana rufe kai zaka fara hawa. Na gaya muku hadisin annabi ya ce wallahi azim annabi duk girmansa mursali duk girmansa bai isa ya hau siraɗi ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Sai annabi Muhammadu ya fara zuwa siraɗin ya buɗe ya hau sannan wani annabi yake dama ya hau.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ba matsayi ba ne, ba girma ba ne, a ce ba haka ba ne, waye shugaban masu ibada ba annabi ba ne, shugaban sanin Allah ba annabi ba ne, wanda ya fi kowa sanin Allah a sama da ƙasa annabi Muhammadu ne.
Matsayi ne. Girma ne. Shi ne. Shi ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta kare ba.
Ta kare.
To kullum haka ake haska bayan Allah musamman al'umma annabi masoya. Ku daɗa riƙe annabi.
Sallallahu alaihi
Kar a yi wasa da riƙon annabi.
Na'am.
A so manzon Allah, a duƙuba a mafarki a ga annabi Muhammadu.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ka roƙi aljanna ibaka.
Mun gode. La ilaha.
Kullum burin mu kenan. Shi yasa ku yi ƙoƙari, ina ta gaya muku.
Na'am Shehu.
Ku yi ƙoƙari ku riƙe annabi.
Sallallahu
Ba bayanin alƙiyama zan ba ɗan haska muku nai.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
To ka ji wayan da ranar take a hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba na so in shiga ranar sai mun zo tashin alƙiyamas.
La ilaha illallah.
Sannan in zo kanta, amma dai na haska muku headline gashi.
Na'am, sai a gaba.
Mai ranar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa Allah kowa yana ƙasa ice a kai shi daga shi sai shi daga shi sai shi.
La ilaha
Ya ɗauki mukullin aljanna da wuta ma bai annabi.
illallah.
Akwai magana?
Mun gane.
To dan Allah dan annabi wannan Allah ya bashi wannan matsayin.
La ilaha.
Ai shi za mu riƙe.
Mun gode.
Shi za mu dafa.
Dole.
Haka ne ko baka ba ne?
Haka ne.
To ƴan uwa muna magana akan sallah akan salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun zo kan wato ainihin tayya ta sallah. Idan mutum ya zo tayya ta sallah zai wa annabi Muhammadu salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku Imamu na Shafi'iyu ya ce duk wanda ya salatin annabi, ai duk wanda ya sallah bai salatin annabi bai ta sake sallah.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
To kaji ba?
La ilaha illallah.
Yanzu mai ce ma in kai salati ɗaya ka biya haƙƙin annabi ƙarya yake.
Gaskiya ne wallahi.
Duk sallah sai kai salati.
Dole.
A wajen sallah ka yi in kana neman albarka a cikin sallah kai a wajen ta ka yi.
Dole. La ilaha illallah.
To annaba suka yi bare kai.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƴan uwa Salatin annabi in ne muku bayanin sa an gane lokaci yayi.
Na'am Shehu.
Abin da ya sa muke shimfiɗa da wannan shine ake kira wannan wato martaba da daraja ta manzo Allah.
Sallallahu alaihi Na'am Shehu.
Dan kajiyan da ta koro. To wancan salati da na faɗa na Sayyidi Ali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yula mithluhu qattu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na faɗi falalarsa da kuma in kana neman buƙata a gun Allah ga yanda za ka yi. To wancan kenan, ga na biyu.
Na'am.
Wannan salatin idan kana da wata buƙata a gun Allah yana da yawa, amma ka karanta shi 330,000 30,330 da ƙwaya uku.
Na'am. Mun gode. Ya ƙara lafiya.
Idan ka tashi za ka karanta shi, ka samu buƙata ƙatuwa, ku haɗu ku 10, 11, ko ku tara, ko ku 20 ba ɗaya, ku duƙuba Allah akan buƙatanmu, Allah kaza muke so a yi mana.
Na'am. La ilaha.
A miƙa Allah, za mu yi tawassali da wannan salati na annabinka.
Sallallahu alaihi.
Za mu yi kai kace, kai kace mu ce kai salati.
Na'am.
Allah kai za ka yi salati. Mu faɗa ce ta mu kawai, roƙonka muke yi. Muna so mu ci arzikin mai arziki annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Muna so mu ci albarkan mai albarka a gunka annabi Muhammad.
Sallallahu.
Muna so mu ci darajar mai daraja a gunka annabi Muhammad. Za mu turo wannan salati, Allah ka yi salatin a biya mana buƙata a duniya, a biya mana a lahira.
Sallallahu alaihi.
Na rantse da Allah ba za ku haɗa wannan salatin ba, duk wata buƙata ku sai Allah ya biya ta.
La ilaha illallah.
A jarraba a kallo, 330,000 30,333.
Allah saka da alkhairi.
An gane? Ka zauna kai ka yi, ka rinka lissafawa ko ka sa ima. Dan annabi ya ce ku roƙi Allah da bakin da baku taɓa sabansa ba. Aka ce ya ne? Ce ka sa wani sima. Wani abu ba za ka iya ba, sai dai ka ce wani ayi, sai a yi ma. A to yanzu ka kana da kuɗi.
Na'am.
Halaka wata wahala. A ce ka wannan salatin ma an baka wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka ta ka ta tara almajirai, ku yi min wannan salatin. Mata na, ƴaƴa na, iyaye na da ni kai na, duk Allah ya ba su shi kenan.
Allah ƙara lafiya.
Ba magana ba ta kare ba. Sai a samu ganye na auduga. An san ganyen auduga ko? To shi ake samu. Da ganyen taga maza.
Ta gama.
Ganyen taga maza.
To.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Eh, da ganyen auduga da ganyen taga maza. Sai a haɗe su a kirɓa. In za a yi wurdin sai a mutsake hannu da shi. Za ka ga hannunka in ka sa ganyen taga maza da ganyen auduga sai kamar bilincin kake. Fari dan da mata sun gane wannan kan ma dai ba su ne. Eh, sai su daina samu, su daina shafa wancan, su rinka su nike shi ya zama hoda. Ɗau zaki. To in ka saba an sai kamar lalle ya kama ka. Ganyen taga maza da ganyen auduga. Su hayaki ake da su, amma za a burshina su a hannu. Da ka burshina sai a kama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qaddu. Allah haka za ku yi ta yi. Wanda ike da ƙaramar buƙata kuma babbar buƙata. Ma'ana an ce ƙaramar buƙata wanda ba zai iya aikin ba shi in yi mai yawa. An gane? Amma yana so Allah ya bashi jari, ko Allah ya mai wani arziki, ko Allah ya bashi aure, ko Allah ya rufa mai wani asiri, ko Allah ya bashi gida, ko Allah ya bashi mota, ko Allah ya bashi fili, ko Allah ya mai rahama, duk dai da makamantansu, ko Allah ya nuna masa fiska Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai karanta shi 11,100 da ƙwaya 11. 11,111. Ya hayaƙi da ganyen taga maza, ya hayaƙi da ganyen auduga. Shi ne dai ganyen. Turara kawai za ka sai kama aikinka. Kullum kai 1111, kwana 11 ka gama aikinka. Duk mai ƙaunar Annabi Muhammad na bashi wannan kyauta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Hadiya ma na bashi. Ba na buƙatar komai.
Yaya.
Ni hadiya na bayar.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Yaya.
Allah ya sa a dace.
Mun gode.
To bayan nan Allah ya kiran Jibrilu.
Na'am.
Ya ce ya Jibrilu, ku mala'iku ba ku da abinci. Abincin ku la ilaha illallah. Abin shan ku subhanallahi. A wata ruwa abincin ku Subhanallahi. Abun shan ku la ilaha illallah. Su mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba wasu mushkilin ba ne. An gane su fasu. Amma Allah ce abincin da muka tsara in suka ce subhanallah sai sun ƙoshi. La ilaha illallah sun sha ruwa sun yi dam. Shine ruwansu, shine abincinsu. Abincinka ya zama la ilaha illallah. Abin shan ka subhanallah, akwai mai abinci irin naka? To wallahi abincin mala'iku kenan. Haka Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi haka ya faɗa. Haka abinci ya kai abinci. A ce abincinka ba suna Allah ne, ai kaga an kale. Suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha, sai su sun koshi. Subhanallah, sai su sun koshi da ruwa. An gane? To Allah ya ce da Jibrilu, Jibrilu ba ku da abinci, ba ku da abin sha sai wannan. Ya ce to zan sa muku sutura. La ilaha illallah. Zan sa muku rufin asiri irin wannan sa kaina. Rufin asiri wannan sa kaina.
La ilaha illallah.
Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah muna so. Ya ce to shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shine rufin asirin da ni Allah na sa kaina da kaina. Shine suturar da na sa kaina da kaina.
Mun gode.
Kuma zan sa muku. Jibrilu sai aka zuba masa sunan Annabi Muhammad a jikinsa. Sai ce ya Rabbi, ya Rabbi, ina son in ji albarkarsa, jikina ya nauyi. Sai Allah ya ciro asali sai makambi da shi a nan ya rubuta ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah abin da aka rubuta a goshin Jibrilu kenan.
La ilaha illallah.
Mika'ilu shi ma haka aka rubuta ma a goshinsa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Israfilu shi ma haka, Azra'ilu shi ma haka, Maliku Durwani shi ma haka, Raqibu Atidu Munkarun wa Nakirun, duk wannan tambarin shi aka sa musu.
La ilaha illallah.
Jibrilu sai aka rubuta nan kirjinsa, sai aka rubuta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hamidan Mahamudan.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Hamidan Mahamudan.
Mun gode.
Manzon Allah kenan. Shi sa wannan shine tambarin Jibril da yafi kowane mala'ika. Hamidan Mahamudan. Hamidan Mahamudan. Sunan annabi ne.
Sallallahu alaihi
Allah ce to da wannan ka fi kowa. Wannan na ƙirjin naka wannan duk suna da shi. Mun fifita ka da wannan hamidan Mahamudan. Shi sa ƴan uwa, ƴan uwa mu riƙe annabi.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ai wasa da shi.
Mun gode shi.
Shine duniya fa, shine lahira. Shine rahama, shine amincin, shine ni'ima, shine aljannan mu.
Sallallahu
Duk wanda isa ke annabi sallama, na rantse da Allah ba shi ba Allah. Ba shi ba aljanna. Ka yadda malam a ce ba kai ba aljanna? Ka gane? Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya da isa na gare ka, wani abu za mu yi? Su goma nan. Sai Allah ya tara su a kusa da al'arshi, alkursi kai. Sai Allah ya ce wannan annabin da na jingina shi da kai na Jibrilu, ku rinƙa yi masa salati.
Dole.
Ba abin da ike zuwa gona ni Allah in kalle shi in girmama shi kuma nema in cafa ne masa fiye da salatin wannan habibun nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce Jibrilu, na rantse da zatina a gona ba irinsa. Na rantse da zatina ban yi wani abu da nake kallo ka masa ba. Jibrilu, na rantse da zatina ba a zo mun da shi a taɓe, ba a zo mun da shi a asara, ba a zo mun da shi a nadama, ba a zo mun da shi a dana sani. Ake gaya mala'iku ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu, sarki ya tabbata ga Allah, suka dukufa salati.
La ilaha illallah.
An gane? Allahumma salli ala Rambazu. Allahumma salli ala Madu Madu. Allahumma salli ala Barakalul. Allahumma salli ala Himdaya. Allahumma salli ala Ahidu. Allahumma salli ala Muhammina.
Hamidu zati.
Mala'iku suke wannan. Allah da ya taya zai magana da Musa sai aka jefa masu a cikin Attaura, aka zuba sunan a cikin Injila.
Karatu ga hujja.
Kaga wannan? Kaga wannan salatin? Tsaya ka ji. Allahumma salli ala Rambazu wa ala ali Rambazu wa sallim. Allahumma salli ala Rambazu wa ala ali Rambazu wa sallim. Kai
Mun gode da kawai cike.
dan Allah dan Annabi, wannan salatin ka sami gishiri. Gishiri, Allah gafarta mala. Kaga da abu komai arha. Ka lashe shi a sai kai alwala.
Sai kai sallah raka'a biyu, Fatiha, sura wacce ga dama. Sai ka zauna. Allahumma salli ala Rambaz wa ala ali Rambaz wa sallim. Ka karanta shi dan zatin Allah. 3,333 rana ɗaya ake yi. Da safe kai 1,111, da rana kai 1,111, tsakar dare kai 1,111. Ka tura Allah buƙatar gishiri ne za ka rinƙa lasa kawai kana salati. Kuma gishirin ba da yawa ba, ɗan kaɗan ha.
Allah ƙara lafiya.
Shikenan ka gama.
Ƙara lafiya.
An gane? Ka fafata da wannan salati. A yau, yau wace rana?
Alhamis.
Yau ta fice, kai gobe. La ilaha illallah.
Muhammad Rasul.
Gobe ita ce ranar salatin mala'iku. Ranar salatin mala'ikun Allah kaf na sama. Jibrilu ya ce da manzo Allah, in fa Juma'a te kowa Allah ya ce ibar komai, salatin ka za a yi.
La ilaha illallah.
Kowa ibar komai, duk mala'ikun Allah kaf Allah ce salatin ka za mu.
Mun gode.
Mu da Allah muke da'ira muke salatin ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Illa ganin Allahu ne ba mai, amma ya ce mu shiga da'irarsa ta la ilaha illallah. Mu sa sunanka a gaba bi ta ma salati.
Dole.
Ba malam, Allah gafarta malam. Salatin annabi wasa ne?
Ina.
Kullum ina yawan faɗa. Wani ne ya mun waya.
Na'am.
Waya kai salatin annabi ɗaya an gama, amma kai kana ta cewa kaza. Na ce da Allah malam tsaya.
Bai san karatun ba.
Na ce da annabi ya ce an kai ma ɗaya Allah zai ma 10, ya za a kenan? In kai 10 ya ma 100, ya za ka ce? A to ai ko baka bari tun da na ce za da Allah tsaya. Na ce kowane gaba kuke wa annabi ne haka? Ai ba gaba ba ce, ai ba a so a zurfafa shi Allah, duk yanda yake da ibada sai ka kyara lada a gunsa. Na ce Allah gafara can ba san komai ba.
Ƙara lafiya.
To wace ibada ma zan yi ma ba na son ladan?
Gaskiya ne.
Allah to ga lada zan bari.
La ilaha.
Allah ce duk ranar Juma'a da'ira Allah salatin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zan gaya muku ran Juma'a in kai ma mutum kai salatin, tsaya ka ji matsayinka.
Allah ya da alkhairi.
Ba in gama wancan karatun.
Na'am.
Ranar gobe, rana ta biyu, Allahumma salli, an gane, ala barakalul wa ali barakalul wa sallim. Rana ta biyu. Ka karanta 3,333. Da safe kai 1,111, da rana 1,111, da daddare 1,111. La ilaha illallah.
Muhammad Rasul.
Dama buƙata bakwai ake sa. Wancan in kai na farko bukatarsa daban, wannan na biyu bukatarsa daban. Allahumma salli ala him ɗaya wa ala ali him ɗaya wa sallim. Ba uku kenan ba? 3,333. Da safe kai 1,111, da rana 1,111, da dare 1,111. An gane? Rana ta nawa kenan? Ta huɗu. Allahumma salli ala Ahidu wa ala ali Ahidu wa sallim. Allahumma salli ala Ahidu. Wanda shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne irinsa a sama da ƙasa. Shi ne Ahidu, kamar ka ce wahidu. Ahidu. Shi kaɗai ne a gun Allah irinsa. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wani ba mala'ika bai kai shi ba. Annaba ba su kai shi ba. Shi fa annabawan ba irin annaba ba ne.
Sallallahu.
A manzannin ba irin manzanni ba ne. Shi daban ike ne.
Hayya.
Ba zai mu gode wa Allah ba ma da ya fito a mutum. Billahi zai mu gode wa Allah da ya fito a mutum. Kuma aka ce Muhammadu basharun lakal bashar. Bal huwa yaqut bainal hajar. Shi a mutanen ma gol ne, diamond ne, lu'ulu'u ne.
Mun gode.
Ba za mu ji daɗi ba? A ce kana faɗarsa buƙatu Allah ina kallo ibiya. Kuma wannan salatin in kai na rantsi da Allah, Allah sai yayi.
Gaskiya.
Sai yayi.
To.
An gane?
Mun gode.
Rana ta biyar.
Na'am shi.
An gane? Allahumma salli ala Muhammina wa ala ali Muhammina wa sallim. Muhammina a cikin Attaura haka ya zo. Muhammina sunan manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammina wa ala ali Muhammina wa sallim. 3,333. An gane? Ranar da safe kai 1,111, da rana 1,111, da daddare 1,011. Rana ta shida, Allahumma salli ala Rambazu wa ala ali Rambazu wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ala Rambazu.
Ka san rambazu? Wai rambazu mai raba wa kowa aiki.
Haka yake.
Kowa ya raba ma aiki. To kaga irgamun ya raba mutane aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya, biyu, uku,
Ya raba annaba aiki. Ya raba mala'iku aiki. Ya raba mutane aiki.
huɗu, biyar,
Ya raba manzanni aiki. Ya raba wa a duniya, ya raba wa dabbobi aiki.
shida, bakwai, takwas, tara, 10, Na'am.
Tsuntsaye aiki. Ƙwarika aiki. Ciyayi aiki. Shuka aiki. An gane? Dabbobi aiki.
11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tsuntsaye aiki. Dabbobin ruwa aiki. Ƙasa aiki. Duwatsu aiki. Manyan bishiyoyi aiki. Ya raba musu sama ta ɗaya, ƙasa ta ɗaya ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, ƙasa ta biyu ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, ƙasa ta uku ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, ƙasa ta huɗu ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, ƙasa ta biyar ya raba mata aiki da mala'ikun ciki, ƙasa ta shida ya raba mata aiki da mala'iku, ƙasa ta bakwai ya raba mata aiki da mala'ikun ciki.
Na'am.
Wa mata tasara ya raba musu aiki da mala'ikun da suke ciki.
Allah La ilaha illallah.
Kwana a nan, sama ta ɗaya ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta biyu ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waye? Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Sama ta uku ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta huɗu ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta biyar ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta biyar ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta shida ya raba mata aiki da mala'ikun cikinta, sama ta bakwai ya raba aiki da mala'ikun cikinta, hijabai ya ba su aiki da mala'ikun ciki, Baitul Ma'mur da mala'ikun gu ya ba su aiki, Sidratul Muntaha da mala'ikun gu ya ba su aiki, Lahu da kalamu da mala'ikun gu ya ba su aiki, hijaban wajen ya raba musu aiki, sannan alkursiyu ya raba mata aiki, fadojin Allah an raba musu aiki, al'arshin Allah an raba mata aiki, Allah ma an raba masa aiki.
Na'am. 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 La ilaha illallah. Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ku tambaye wani irin aiki ne?
Na'am.
Ku tambaye wani irin aiki ne? Aikin salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Kowa an raba ma aiki. Waye bai raba aiki? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce kowa imas.
Dole.
Billahi allazi la ilaha illa huwa mai kenan. Ina rantse ma da zatin Allah duk abin nan da na faɗa wallahi wanda bai salatin ba sai Allah ya kona shi.
Kowaye.
Akwai kamar annabi?
Babu.
An gama Allah gafarta malam. To matsayin manzon Allah kenan.
Sallallahu.
Shi sa kaga wannan salatan na annabi in baka san su wata muka neme su.
Na'am.
In ka samu riƙe su. Kamu.
Gaskiya ne.
Wannan karatun da muke ai za a sake shi a gaban Allah.
Na'am.
Ai duk wani malami da ya karatu in barna kai a gaban Allah, Allah ya ce ya kai haka.
La ilaha illallah. Mu dai mun
In ka rage wa annabi ce ya ka rage wa annabi na daraja. Na taba gaya muku wallahi alazim.
Na'am.
Kun san dabino ai?
Na'am.
Na taba cewa da ku a cikin sa ba ƙwallo, a ƙwallon ba ko wata fata ba, in ka cire fata a bayan dabino akwai wani dan ɗigo.
Akwai. Akwai. Na'am.
To wannan digon in ka rage wa annabi shi akan hular zaren annabi, wallahi Allah ya damƙe ka ba za ku ƙwace ba.
Mun gode ma. Gaskiya ne.
Wai dan ka san girman annabin girma ne,
Sallallahu alaihi
ba ƙarami ba ne.
Mun gode.
To wanda yake da wannan matsayin a fada Allah, dan Allah dan annabi in baka bi ta kansa ba za ka samu Allah.
Na.
Za ka je gun Allah?
Na.
Me kake da shi? Wace ibada ce da kai?
Babu.
Shi sa ƴan uwa wannan salatin na annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
a riƙe shi.
Mun gode.
An gane?
Insha Allah.
Idan aka riƙe wannan salatan da na faɗa nan ba su da yawa.
Na'am.
Sati ɗaya za ka yi kana yin 3,333, safiya rana dare, safiya rana dare. Ka tattara buƙatu guda bakwai, miƙa Allah, zira ma ido.
La ilaha illallah. An biya.
Na rantse da Allah sai ya biya ma buƙata. Shi Allah ne ya ce zai biya buƙata.
Na'am.
Haka igaya wa Jibrilu, igaya annabi Muhammadu a hadisul qudsi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan suna na annabi Muhammad da kake gani ana faɗa.
Mun gode shi.
To kaji ba?
Kara lafiya.
Allahumma salli ala baba baba wa ala ali baba baba wa sallim. 333.
Na'am.
Da safe 1111, ranar 1111, dare 1111.
Ɗari ɗaya sha ɗaya.
Allahumma salli ala ɗaba ɗaba wa ala ali ɗaba ɗaba wa sallim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bakwai ta cika.
Ya shiga.
To dan Allah dan annabi ka jarraba daga sati zuwa sati. Ka ɗauko wasu buƙatu naka manya, bare ka ɗau buƙata guda ɗaya ka tura Allah ita, ka ce Allah dan wannan sunayen da suke ɓoyu ka fito da su. Allah ina so in ci arzikin annabi Muhammad. Ina so in ci albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Allah ina so in ci haƙƙin annabi Muhammad a gunka da annabi Adam ya ce bi haƙƙi Rasulillahi, bi hurmati Rasulillahi, bi jahi Muhammadin Rasulillahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu Sallallahu Sallallahu.
Kaga yanda za ku yi da Allah, wallahi sai buƙatar ta biya.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan? Ba duk wata addu'a sai kai ta da in ka tafi da Annabi Muhammad sai an biya ma. To yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu ya san annabi annabi ne. Annabi Muhammadu annabi Muhammadu. Rasulullahi rasulullahi. Yasa nace zan ta fito da gwalagwalan salatin annabi.
Allah ya taya ka bincike.
Wannan ƴan uwa a dage ayi. Kuma wa'annan suna in ka kama su kai mun salati. Jibril ya ce a ran alkiyama tsaba tsaba za ta fito, mazu mazu za ta fito, barakalu za ta fito, rambazu za ta fito, ahidu za ta fito, muhammina za ta fito. An gane? Wa'annan sunayen gaba ɗaya za su fito, wannan duk ijasu za su yi farfajiya a ranar alkiyama. Su zama lemomi, sai dai mutane kawai kowa ya ga ya shiga lema. Ya ce wannan ce rambazu ne, ba wannan ce ɗaba ɗaba ne, barakalul ne, muhammina ne, ɗaba ɗaba ne, mazu mazu ne.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baka sha ba? Duk alkiyama na rantse da Allah rana ma kusa da kai take ka haka. To Allah ya kira ta za a mata shari'a ita ranar. Ga wata wajmi shamsu wal kamar la ce za mu tara rana da wata ga su. Su zo kiran mu. Ba Qur'ani ya gaya mana ba?
Na'am.
Qur'ani ya faɗa. Wajumi shamsu haka Allah ya ce za mu kira rana mu tara su ga rana ga wata mu tambayi rana ke kafira ce sarki ya tabbata ga Allah ban saba ma ba in fito in faɗa haka nake maka.
Na'am.
Kai ka bani umarni akan bayanka. Kai wata kai kafir sarki ya tabbata ga Allah. In fito a farko in fito a ƙarshe.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ka sa ni in girma kuma in haskaka bayanka suna jin daɗi. Kuma Allah in ne ma sujjada sarki ya tabbata gare ka. Wata fa to kai ana yi wata hisabi ala gafarta malam da bai san sa'o bare kai da kuma da kuma eh yasa to arzikin annabi Muhammad da muke ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar annabi ba rintsin ba rikicin ba tabarbarewa. Mu salati ga manzon Allah.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله.